Jama'a, barkanmu da sake saduwa da mu a cikin wannan shirin Harabar Mata. Kamar inda muka gabatar muku da shi makon da ta wuce, Harabar Mata shiri ne da ya shafe duk wasu abubuwa da ya ƙunshi mata. Daga rayuwar aure, rayuwar zaman iyaye, rayuwa dai na komai da komai da ya shafi mata. Ni ce mai suna Fari Josephine. Kamar kuma inda kuka sani, ba ni kaɗai ne a wannan zauren yau ba. Ina nan tare da abokan aiki na guda biyu wanda zan ba su dama su gabatar da kansu.
Ni ce Felicia Michael Dunka, 'yar Kaduna.
Yauwa, 'yar Kaduna, barkanki da shigowa kuma yau.
Barkanmu duka.
Yauwa.
Jama'a, barkanmu da warhaka. Ni ce Fatima Haruna.
Muka ce ma ita ne 'yar auta ko?
'Yar auta.
To, ya dai su ayyuka, ya kuma gidajenmu?
To, alhamdulillah.
Gashi nan kuma yau mun sake Sai haƙuri.
Muna haƙuri.
Ai da dama mu mata an san mu da haƙuri.
Wallahi.
Ga mu nan kuma yau a zaure. To, yau kuma akan abin da za mu tattauna a kai shine auren ƙananan yara. Malama 'yar Kaduna, ke kin san da cewa wannan abu, auren ƙananan yara ɗin nan, ya zama wani abu ne da recently ne zan ce ko ya zama wani abu ne da an fara ganin shi. Da dai an san da cewa daga zamanin da shine ake yin wannan auren, ki ga ƙaramar yarinya 'yar shekara 12 wai an betrothing nata ma wani malam ko ma wani ɗan ɗaya family ko wani abu da a ce wai AK5 ga wanda zaki aura. Sai ki gan kuma in kin duba bambancin shekarun dai da dama. Amma kuma gashi nan yanzu mun tashi a wannan 21st century da muke ɗin nan, sai gashi nan still kuma wani abu ne da yake sake dame mu, da yake sake zama mana damuwa a society mu na yanzu. Mene kike gani game da kamin nan ma, mene role na iyaye mata a cikin wannan auren sauri ga 'yan mata, ga ƙananan yara zan ce?
To, na'am. Na ji daɗi da wannan tambayar naki, ke mai gabatarwa Josephine. Ainihin auren ƙananan yara ba wani sabon abu ba ne, saboda tun can da ana yi, kakanninmu sun yi, iyayenmu sun yi, har waɗansu ma da ke zaune a wannan zauren yau, mu ma an yi mana. Amma lokacin da ake wannan abun, iyayenmu na da suna da tarbiyya, ainihin tarbiyya yadda ya kamata a matsayin na mace arewa, diya ta arewa. Saboda me? A lokacin da 'ya'ya ba su san da yawo su fita wai da abokanai ana yawon banza ko yawon iskanci, ana bin maza daga wannan ƙauyen a tafi wancan ƙauye ko daga wannan birni a tafi wancan birnin ba, a'a. Diya 'yar mace 'yar arewa tana gida ne, tana zamne da iyaye, ana ba ta tarbiyya na gida kamar yadda na faɗa wancan mako, da kuma ilimin boko da ilimin addini ake bata. Ana koyar mata da sana'o'i masu dama da za su taimaka mata in ma ta girma ta isa auren. To, a lokacin diya ta mace in kaman gida makwabta ana zaman lafiya, sai kila abokan baba ko abokan uwa sai a zo a ce a cikin guda, sai a ce to gidan wani fa muna son mata. Ana kallon yarinya tana girma, ko kuma yarinya na mace, diya ya mace, ana kallon ta tana girma da yanayin da take gudanar da irin tarbiyyar da uwa mahaifiya ta bata. Sai ki gani kila a gidan wani baban uban gidan zai ce to ni kam ina son yaro na ya auri wannan yarinya. Sai ki ga iyayen, shi uban shine ma zai je gidan ya je fara magana tun tana karama. Kin ga an kama kenan.
An kama kenan.
Eh, kamar a lokacin ni an yi min, saboda da na tashi girma sai a ƙauyenmu, mu an haife mu a Kaduna, mu yan Kaduna, an haife mu a garin cikin birnin Kaduna, mun girma a garin Kaduna, kuma har yau muna gurin. To, lokacin da na fara zuwan ƙauye, akwai wani yaro, wani Ezekiel, Allah ya jin kanshi, Allah ya mai rasuwa.
Ayya, amin.
To, shi lokacin sai mahaifiyar shi in ta ganni tana murna saboda yarinyarta wanda take biye da Ezekiel ƙawata ce, tare muke yawo in muka tafi kawai, mu huɗu ne. So sai tana kira na da sunan asfa.
Matan yaro na, matan ɗana. To ni kuma bani ma jin yare, don ina girma muna zuwan kauye, da hankali aka gaya mun ga abin da ta ga manufanta, wato ta fara kamun. Mata kenan, eh, tana kamun ta.
Ko kuma lalata yadda muke gani yanzu ba, daban ne, akwai tarbiyya. Wai a tsaya ma ana wani hiran banza ko kuma wasan banza, wallahi ba ma yi. Sai dai mu je gidan, in an sa mana abinci mu zauna dukan mu za mu ci a faranti guda. A gama a tashi. Maza suna nasu, suna faranti nasu suna ci, mata na nasu, iyaye kuma suna can, iyaye mata suna gefe suna ci, iyaye maza suna gefe suna ci, amma a lokaci guda za a ci, ana hira ana dariya. To irin tarbiyyar da muka samu kenan. So ni auren ɗiya na mace a lokacin, kamar mamanmu ta gaya mu, ita ma Allah ya jinkanta, ita ma haka aka yi mata. Lokacin bai da wani matsala, amma a yanzu za mu ga yara, iyayen ma musamman daga iyayen ma ba su da tarbiyya, ba su taso da tarbiyya.
Ba. In ma iyayen da sun taso da tarbiyya ne, sun zub da tarbiyya.
Amma kina gani, yi haƙuri, ba dai ina so in yanka in cire magana a bakin ki ba. Kin ga kamar inda kika ba mu misali yanzu a zamanin da, kamar inda kika yi magana da ni ma na tashi na ga kakata ita ma ta ce a yi mata aure irin auren saurin nan. Ta ce tana shekara 14 aka aurar da ita. Kin gane? To, amma yanzu abu ne da mun zo mun realize, an zo an gane da cewa yanzu yana kawo matsaloli da yawa ma yara. In kika je asibiti yanzu, kamar ɓangaren mata a asibiti, za ki ga wannan ciwon da ake kiran shi VVF ɗin nan.
VVF. Ciwon fitsari.
Ciwon fitsari, ciwon yoyon fitsari. Ki ga ƙaraman yarinya. Na tuna wani labari wallahi a Jos. I was an eyewitness a wurin, don ni na je asibitin lokacin muka je yarinyar ta zama abun kallo. Wata 'yar Fulani ce aka kawo ta, an yi mata auren wurin nan, 'yar yarinya mai shekara 12. Yoyon fitsarin nan kuma ta zo kuma ga ciki. 'Yar ƙaramin yarinya dai mai shekara 12. Kin ga da za a ce an yi a cikin rashin sani ne ko? Because a da ɗin ma za ki ga ma muna da iyayenmu wanda su ma dama sun experience wannan abu, kuma kin san da dai akwai su gargajiya, akwai su gargajiya. Ba za ki ma haɗa shi da zamaninmu na yanzu ba. Bari in koma, kamin in dawo wurin ki Malama Felicia, bari in zo wurin Fati. Kina gan da cewa da iyayenmu da sun sani da za su yi wannan auren sauri ga 'yan mata?
Gaskiya a ganina ba lallai a yi a lokacin ba. Don har da rashin ilimi da fahimtarwa. Abubuwan nan da suke faruwa, inda ba a fara tun lokacin baya ba, duk da dai an yi shi da manufa mai kyau, amma kuma ba su san illolin da yake ma 'ya mace ba.
Haka.
Amma inda an hana shi tun a lokacin baya, da yanzu ba zai yi yawa ba inda yake zama haka. Kuma duk akwai dalili da yawa da a lokacin bayan ma yake faruwa, kamar ya Malama Felicia ta ce. Amma kuma aside that one shi ma akwai ta ɓangaren talauci. Iyaye da yawa talauci ne yake sa ma su ba da 'ya'yansu ba don komai ba. Za ki ga ko baba ya ci bashi, ya kasa biya, sai ya ɗau yarinya.
Ana
Sai faruwa.
Eh, kuma haka yake
Sai ki ga sai ya ɗau yarinya da bata san komai ba. Kuma na ga kamar cutar da 'ya mace ne.
Sosai, kamar mun zama wani currency na exchange
kenan. Don bata ma gama gane fahimtar da kanta ba, bata san zafin kanta ba, bare ma ta ɗau zafin wani. Har ya zo ma a ce za ta ɗau yara. Ta yaya za ta yi tarbiyyar yaron nan zai zama bayan bata ma gama da tarbiyyar kanta ba, ba ta da ilimin boko ko na addini ko na komai. Yawanci su ma ba su da sana'a. Shi yasa sai ki gan, shi yasa kuma har da yake jawo wannan ake rabuwa sosai da matsalolin aure, saki a aure. Dan baka san wannan zafin kanka ba, baka da ilimi, baka da tarbiyya, baka da komai, sai ki gan namiji kai ya around ka kai 30, 40, kana neman respect daga yarinyar 12,
13. Me ta sani akan respect?
Me kake so ta maka? Kana neman ta dafa maka abinci.
Nauyin
Nauyin ya ma mata yawa.
Haka.
Ta ya za ta fara da kanta ne? Bata ma gama a lokacin, ya zan sa Hausan, she's trying to understand herself.
Bata gama Gane kanta ba.
da jikinta. Bata gane kanta ba, bata gane jikinta ba, bata ma gane tsaftan jikinta ba tukunna. To ta gama ji da wayannan abubuwan har a zo ta gane gyara gida, dafa abinci, zumunci da sauransu.
dafa abinci, lura da miji, wai miji ya tafi
Ana sa musu expectations da yawa, kuma ana cutar yarantan 'ya mace ne.
Gaskiya.
Dan a lokacin da an bata wannan ilimi ko sana'an hannu, in ta taso ta san abin da ya kamata, ba sai ma an faɗa miki ba. Kin san abin da ya kamata, kuma kin san yadda za ki yi tarbiyyar 'ya'yanki. Don generational abu ne, in ba ki yi tarbiyyar 'yarki da kyau ba, ita ma ba za ta yi nata da kyau ba. Haka za a Shi ne ake ganin, shi yasa nake ganin matsalar lalacin zamanin yanzu.
Don ita ma ba ta da tarbiyyar ai.
Ni zan ce tun daga baya ne, dan irin ilimin da aka samu tun daga baya aka kawo shi har yanzu.
Zuwa yanzu.
Kuma ba a gyara ba, haka za a ta tafiya da shi, a ta tafiya da shi har ƙarshen duniya.
Amma kuma akwai wani abu da yanzu ya kamata a ce dai Mu ba mu fuskantar waɗannan matsaloli, especially na aure wuri ga 'yan mata, ga ƙananan yara. Kin ga yanzu akwai technology, akwai wayewa, idanu ya buɗu.
Akwai ilimi.
Eh, idanu ya buɗu, ga makarantar boko yanzu, makarantar addini ma za ki ga mutane ma suna makarantar addini. Amma kin ga kamin mu discussing, kamin mu ba da takes namu akan wannan this particular one da na raising yanzu, bari mu je hutun takaitaccen lokaci. In muka dawo sai mu ga mene society yana contributing ga wannan issues da muke facing yanzu. Jama'a, muna nan dawo. To, jama'a, barkanmu kuma da dawowa a cikin kashi na biyu na wannan shirin. Kamar inda kamin dai mu tafi hutun takaitaccen lokaci na ce muku in muka dawo za mu ga mene society ya contributing, wato zamani yanzu mene ya yi inda ya contributing ga wannan issues da yake kasa da muke discussing, wato auren sauri ga 'yan mata, ƙananan yara kenan. Ina nan dai a cikin zaure tare da abokan aikina. Daga nan hannun dama na ina da Malama Felicia 'yar Kaduna. Zuwa nan haguna kuma gani da Malama Fati, wato 'yar lelen mu kenan, 'yar autan gidan. To, da mun tafi hutun nan muna kan discussing, mun ce abubuwan nan akwai damuwoyi da yawa da suke contributing ga wannan abubuwan da suke faruwa, auren wuri ga ƙananan 'yan mata. Wasu lokaci damuwomin da sun yi yawa, da yake ina nan ba ni kaɗai ba, bari in jefa ma abokan aikina sai su tofa albarkacin bakin su. Malama Felicia.
To, ni damuwan da na ɗayan, na farkon ne da na san yana da nauyi sosai, wanda yake shafan mata, musamman ƙananan yaran da ake aurar da su, shine yarinyar da bata gama shan nonon uwa ba, an je aurar da ita, kila saboda kamar yadda Fati ta faɗa, me ake kira talauci. Saboda yanayin rayuwar kuncin da muke mun samu kanmu a ciki yanzu haka, mutane sun mance da al'adun gargajiyanmu na da, yadda mutanenmu an san da su suna zuwa noma, su je ana sana'o'in gida da sauransu. To yanzu mutane sun ɗauki kiwuya da kwaɗayi, kwaɗayin abun duniya sun sa a gaba.
Sun sa a gaba sosai.
Shi yasa wani ko wata za a gani iyaye maimako hannayen da Allah ya ba mu mu amfana da su, mu je muna noma ko kuma muna ƙananan sana'o'in gida, sai ku ga mutane su je suna abin da Bature zai ce competition, ana gasa da juna.
A ga waye
waye wannan yayi, wannan ta sa wannan rigar, ni ma ina son sa, wannan ya gina wannan gida, ni ma ina son gina.
Wane kwalliya.
Sai ku ga iyaye saboda wannan kwaɗayin da muka ɗauki mun sa a gaba, sai a je a ci bashi, a ci bashi, garin biyan cin bashin din a zo ana neman kuɗin da za a biya, sai a ɗauki 'yar yarinya a ce babu, a ɗauki 'yar yarinya a je a aurar da ita saboda a samu kuɗin da za a yi, an haɗa kuɗaɗen biki a ba da a je a biya bashin nan. Wannan gaskiya bai kamata ba. Mutane, ni a ganina, su koma inda ake da ana zuwa noma, maza suna nasu, kila masara ko dawa ko shinkafa ko gero, mata kuma suna irin su soya, waken soya da waken da ake ci, farin wake ko farin wake, ana nomawa ana saidawa, ko kuma sana'an gida da ake yi. Wannan ba abun kunya ba ne, abun da muka taso da su ne. So
Ai, abun da iyayenmu suka yi kenan muka yi girma.
Abun da suka yi kenan suka ciyar da mu har muka yi girma, sun ba mu ilimin da muke zaune a nan muna tattaunawa irin wayan da muke yi. Sannan kuma ita uwa da take gida, tunda ita uwa ita ce farkon malama na gida da za ta koya wa ɗiya mace, komin ƙarancin shekarunta, yadda za ta tsaftace jikinta. In ta tashi da safe, ta yi shara, ta yi aikin gida, ta san yadda za ta yi dahuwa. Kullum ta jawo ɗiyar mace, ɗiyanta a kusa da ita, tana girki, tana ganin yadda take girki, tana ganin yadda take kai wa uba abinci.
Haka.
Duk in tana haka, ɗiyar mace tana gani, tana girma da shi. Saboda kar wani ya zo ya ruɗe ta ya ce, "Ke, bari zan aure ki."
Bata gama gyaran tsaftace jikinta ba ka aure ta, ka je ka kawo mata wani ciwo, ko kuma ita ma ta kawo ma kanta wani ciwo a fannin abinci ko kuma na rashin tsaftace gida. Sannan a kawo wani cuta, gashi nan dai muna gani abubuwa da dama suna faruwa. Ɗazu da kike magana ma, maganar zancen VVF, sai na tuna a Kaduna lokacin nake aiki a St. Gerard's, ward guda ɗaya, ɗaki guda, wallahi matan 'yan arewan mu ne, ƙananan mata da suke wannan ciwon yoyon fitsari. Wallahi kamin ki kusa da asibiti, da ba don ma lokacin Bature ne suna tsaftace wurin ba. Ban san da wurin yake yanzu ba, amma lokacin da muka tafi wallahi
daga can za ki ji ƙarni.
Su amma Bature ne sun yi ƙoƙari lokacin wallahi, amma ƙananan matan mu ne arewa, sai ce saboda Allah, wannan ƙananan yara an ɗauke su an je an ba wancan tsofaffi.
Kuma ke kika je kiga dattijon da yake aikata wannan aiki.
Dattijo ne wanda ma ya kaka ne ma a gurinta. Wai tana zaman aure. Ni banda ma wannan ma VVF, ga HIV AIDS saboda Allah. Yanzu haka akwai wani program na HIV AIDS da na taɓa zuwa a kasuwar magani a Kaduna. Wallahi yawancin matan, matan arewa mu ne. Ni abu kuma sai kuma ya ƙara tayar min da hankali, na ce to me yake faruwa saboda Allah? Ke uwa mace, me kike yi a gida? Menene aikin ki? Mai gida baya nan ya bar miki a gida, ya bar miki amana ne. Yaran nan amana ne. Me yasa ba za ki ɗauki lokaci ki koya musu abin da ya kamata ba?
Amma kuma kin ga, Malama Wannan fa ba damuwa kaɗai yake yana zuwa daga wurin iyaye mata ba.
Wani abun takaici ne.
Kin ga iyayenmu maza su ma ba su ƙoƙari. Wani lokaci baba ne zai ce shi ne mijin gida, shi ne baba, duk abin da ya faɗa ya zannu kenan. Don ke na mace ƙarfi guda na ai namiji aka ce shi kan gida ai ko? In har bai ce ba, ba wanda ya isa ya musa. Amma kuma in ya ce duk haka ne, ba wanda zai musa. Kai baba in ka zanna, in ka sa hannu ka danna ka ce sam 'yata fa ba wani ƙaton da zan aurar da 'yata ma. Waye zai ce maka i ko a'a? Babu. Amma kin ga iyayenmu maza su ma wallahi sun contributing ga wannan ruwan dare baza garin da yana damun mu yanzu a society.
Babban laifi.
I kai.
Namiji ne yake ba da hannun 'ya mace a aure.
Sosai. Ko ma an ce ma a yanayin da baba ya mutu ne, baba ya rasu, ba baba, mama ne kaɗai, ba su kawuna ne.
Gaskiya.
Kuma ita 'yar yarinyar da ake maganar ta yanzu, wa zai aure ta? Ba namiji ba? Namiji ne. So don haka yawanci su ne ma damuwar mu. Yanzu dai bari mu yi magana inda za a yi a rage damuwan nan. Mene kike gani, Malama Fatima? Mene ayyukan da ya kamata a yi, farawa daga iyaye mata zuwa iyaye maza, zuwa society at large, zuwa ni da ke da muke maganan nan? Mene za mu yi mu contribute, mu tofa albarkacin bakin mu domin mu ga wannan abubuwan da suke damun mu a society sun ragu?
So dai na farko zan ce ilimi. Ilimin nan babban abu ne. Daga iyayenmu zuwa mu yaran zuwa society ɗinmu. Don wasu abubuwan nan akwai cultural difference, al'adunmu daban-daban ne. Wasu al'adun mutane ne ma yake sa abubuwan nan. Amma in an zauna yanzu, early marriage ɗin nan da ake magana, yawanci ba a birni yake faruwa ba. A ƙauyuka ne. Amma in mutanen nan 'yan ƙauyukan nan za su samu ilimin abin da ya kamata, a ba su ilimin sana'a, a ba su, me sunan, ƙarfin gwiwa da capital. Don yanzu in akwai wannan, in ba yunwa, in akwai jari, akwai ilimi, akwai sana'ar da take yi, dole dole dai ta san me take yi. Kuma na ji daɗi dai da yanzu mutane da yawa sun fara sanin 'yancinsu, sun fara karɓar 'yancinsu, sun fara sanin abin da ya kamata.
Ya kamata.
Iyayen matan ma ba kamar da ba, iyayenmu na da in an yi musu abu, an riga an ba su wannan karatun, duk abin da ya faru ka yi shiru, ka accepting ɗin shi haka. Amma yanzu kin duba, wasu mu yanzu sun fara sanin abin da ya kamata. Amma in mu mun sani, 'yan uwanmu da suke ƙauye ba su sani ba. Wasu ma mai da shi kamar abin da ya kamata ne, don sun ga 'yan uwansu mata da tun suka girma har suna tashiwa, amma yayanninsu, amma 'yan uwansu, su a ganin su in suka kai wani shekarun ma ba su yi ko ina ba, su a ganin su ya kamata su ma a musu auren nan, don su a ganin su suna gani kamar abin da ya kamata a yi kenan. Kuma har da wannan ilimin da ake ba su, sai a ce maka in baka yi aure ba, in ka kai certain stage kamar rayuwarka ya lalace.
Ya lalace. Haka, wancan Bara haka, ko kuma a yi miki kallon ke dai kin gama ɓacewa kenan, a babbaki suna haka ne.
mijin aure.
Haka ba wai ina ce kar a yi auren ba, amma dai a bari 'ya mace ta samu ilimi. In ma bata samu ilimin ba, in ba ku da ƙarfin bata ilimin, ta samu wani abin yi. Kuma za a aurar da ita, a aurar da ita da sana'an da za ta yi.
Da za ta yi.
Ba wai za ta zauna ba, ita ba ta komai, ba inda za ta yi ta taimaka wa kanta, ta taimaka wa 'ya'yanta, Kuma cuta ne, a ganina cuta ne da mugunta. Yarinya ta fara girma, ta fara tasowa kenan, ka aurar da ita zuwa wani dattijo, bata san me za ta yi ba.
Wallahi.
A ganina ka cutar da rayuwar yarinyar kenan, ka cutar da rayuwar yaran da za ta kawo duniya Allah nan. So a yi ƙoƙari dai a ba da ilimin nan, kuma a sa doka, in za a iya ma a sa doka. In ya bata kai shekaru, certain shekaru ba, kar a yi auren nan. Ko Uba, iyaye ba su da ƙarfi yanzu tunda ya shiga hannun gwamnati.
At least dai.
In sun sa dokan nan kuma an ɗauka shi da ƙarfi, zai iya rage abubuwan nan. Ni a tunanina haka kenan.
Kamar yadda ta faɗa, alhamdulillah, kin maganan doka, a sa doka, kamar yadda aka sa doka a ƙasar mu Najeriya da cewa in yaron da ya kai, in girma ya kai shekara 18 yana da 'yancin kanshi.
Yana da 'yancin kanshi. Yauwa, a bar shi a 'yancin kanshi har a cikin aure ma.
Idan mace ta kai shekara
18 in za ta yi, yauwa, tana da 'yancin a barta.
ba za ta yi ba, a Kuma iyayen maza da mutanen da suke kallon mu a yanzu haka, ina roka nake dan Allah, kuka ma nake kawo gare ku. Ku daina ganin 'yar mace komin shekarunta wai ta kai shekara 20 kawai sai ana ganin ta ganin karuwa.
Eh, wata nan fa
ta riga ta balaga.
Wa zai aure ta?
Ba wanda za a, ko tana shekara 20 ne ko 25 ne,
ko 30, ko 35 ne, kawai a barta.
za ta Za ta yi aurenta. So ku ƙyale ta. To me yasa ma in ma mace mai gidanta ya mutu sai a ce wai ba za ta zauna ba haka, wai ya kamata ta aure.
yi Wani aure.
Ta yi aure.
Stigmatization ya yi yawa ma kan mata.
Ba auren nan baka da ƙarfi na mace kuma bai kamata ba.
Bai kamata ba.
Kawai dai a yi wannan. Kuma akwai abin da ma ake, I feel like mutane ba sa sa concentration a kan shi. Because ya kamata kawai ka ɗau ka haifi 'ya mace, kana son kawai in ta tashi ta girma ta je makaranta ko wani abu ya kamata ta sani.
Sai shi kenan.
Iyaye ba sa ba wa yara mata ilimin sex education.
Ba kunya.
Ba sa yi, kunya kuma shi ne
kunya musamman matan mu
Ai to,
mata da ke ƙara encouraging cututtukan
Ai to bari, bari, bari.
Ba ma faɗi.
Abokan aiki, ku yi haƙuri ne, lokacin mu ya kusan karewa. Amma kafin nan mu bar zauren nan, bari muku wani hira abun dariya wallahi. Ya faru da ni fa, ba wai wai ba. Kun ga ni da ina girma, da yake ni ban girma da mama ba, na girma da baba. Akwai wata neighbor mu nan, makwabta ne haka. Ita muna kiranta Aunty Kalaba. To Aunty Kalaba ko lokacin ta yi aure ne ko ba ta yi aure, ni dai ban sani ba, ni wallahi ban sani ba, don muna nan a yara. Wato Aunty Kalaba ba ta da yaro. Sai tana son yara, tana kiran mu dukkan mu yaranta. Sai wani rana na tambaye ta, na ce tana da yaro? Sai ta ce min ita ba ta da yaro. Sai na ce to, ni ina so ta sami yaro, tana so ta aihu. Kin san mene a kaina lokacin ina tunani wai yana bar da ciki yana sa mutum ya aihu? Ina tunani cake ne. Na yi tunani a kaina kenan fa, in ka ci cake shi ne zai baka ciki. Sai ka aihu. Muka je wata makwabtanmu kuma nan za ta yi aure, Aunty Aisha, lokacin za ta yi aure sai suka raba mana cake. Na ce musu ni fa cake ɗin nan in muka ci za mu yi ciki.
Aka ce miki eh.
Na ce musu kan mu ci cake nan, mu tattara mu kai ma Aunty Kalaba. Za Aunty Kalaba ta ci ta yi ciki ta aihu. Kun ga maganar sex education da kika yi ne, shi yasa na bi na tuna. Amma a taƙaice dai abin da muke ƙoƙari mu faɗa a wannan zauren yau shine kowa da ni da ku masu wanda kuna nan a zauren nan da ni da masu kallon mu da gwamnatin mu da society, wato 'yan masu mutane a anguwa dukkan da malamai makaranta da na ilimi na addini duka, dukkan mu muna nan da responsibility, yana kanmu ne mu gan da cewa wannan cutar da yana damun mu, don cuta ne ni zan kira shi, wallahi babban cuta ne da mugunta, don mu gan kariyar wannan abu. Wallahi in ka je asibiti kamar da Madam Felicia ta faɗa, ka gan yaran nan abun tausayi, yaron da bai ma san me hawa mai balle sauka, kaga yana fama da wannan cutar da wani ƙato ne mahaluki ya ja ma wannan yaro. To masu kallon mu, a nan da za mu tattara kayan mu a zaure mu tafi. Sai mun sake haɗuwa da ku a mako mai zuwa a wani sabuwar shirin nan. Ku kasance tare da mu a Politics and Business TV. Sai mun sake haɗuwa.